من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. قل غير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da ‘yan uwa, salamun alaikum. ‘Yan uwa, yau ma kamar su haka da ku insha Allah za mu ce wani abu daga cikin littafin Allah. A yau karatunmu za mu yi shi ne akan mahimmanci na lokaci. Dat ko? Na'am, aka makalla. Aka makalla ce mu sa dat a cikin karatukanmu. Da haka ina ga a bature dai yau muna huɗu ne ko? Biyar ko? Yawwa, ga watan 11 shekara ta 2022 insha Allah. Watan musulunci aka yi makalla. Yau 10 ga watan musulunci, watan nawa? Watan huɗu. Hijira na 1444. To masha Allah. Insha Allah za mu yi karatunmu ne akan lokaci. ‘Yan uwa, musamman ma matasa, mu fahimci kuma mu san mahimmanci wanda yake cikin lokaci. Wannan tsari da muke wani lokaci ne da Allah ya ba mu gudunmuwar shi, don haka mu yi ƙoƙari mu yi amfani da wannan lokacin domin mu taimaki addinin Allah, domin mu taimaki Allah da manzo da wannan lokacin da Allah ya bamu. Wannan shi yasa nace za mu yi karatu domin tunatar da 'yan uwa cewa fa muna cikin wani lokaci mai muhimmanci. Kamin nan za mu shiga a cikin suratul asr. Malam, bismillah.
Suratul asr makkiyatu wa ثلاث آية.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق.
Na'am.
وتواصوا بالصبر.
Allah ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ya ce wal asr, da lokaci. Lokaci. Sai ya ce innal insana lafi khusr, lalle ɗan mutum to fa yana cikin taɓewa, yana cikin asara. Dan ɗan adam ya kula da lokacin, kowane lokaci ya wuce maka kasancewa fa kai asarar shi a rayuwanka. Da sahe zoke wannan lokacin da muke daidai ƙarfe 9, awa nawa ne kai asara, wani awa ne ka kasance cikin aikin Allah da manzo? To ka sani duk rayuwarka, Duk lokacin da izo ya wuce ba tare da kana cikin aikin Allah da manzo ba ne, to kana cikin asara.
Gaskiya ne.
Da haka sai mu duba mu gani a matsayinmu na matasa yara, awanni nawa ne muke ɓatawa wanda muna ga asaransu kuma dare da rana, musamman ma wannan jaraba ta same mu ta salilar. Mutum na biskan salula zai iya yin cikin awa 24 da aga mutum zai iya yin awa 18, awa 6 ne kawai ke na kwana. Yanzu wata lalacewa ma ta samu matasa, ko a ce ana zama irin zaman fada ko hirar da ake yi domin a ƙaru, yanzu ba shi. Kowa zai kama sallar shi ne yana gehe kawai. To mu sani ba abin da muke a wurin face mi muna asara ne kawai. Lokutan da Allah ya ba mu shi muke nan muna sadaukarwa cikin iska, muna ga asaransu. Kun mu sani cewa ba mu da wani lokaci mai mahimmanci irin wannan lokacin da muke ciki a yanzu. Bayanmu bai da wani muhimmanci a rayuwarmu yanzu nan da muke, kana ɗan shekara nawa, 20 da zuwa 30, to a lokacin da kake da shi ne wannan lokaci mai muhimmanci. Wannan lokacin ne ya kamata a ce ka tsaya ka dage ka yi ma Allah aiki. Ba ma cikin kisar da mun koma muku cikin wayannan yaran da suke cikin suratul ma'abuta kogo kafi. Kaga matasa ne amma sun ma Allah aiki, har yanzu gashi ana karanta mana labarinsu da tarihinsu. Watan sun yi amfani da lokacinsu, sun yi amfani da yarintarsu domin kama Allah da manzo, kama addinin Allah gudunmuwa. Wannan shine muke kira ga 'yan uwanmu matasa, a kula mu kawo gudunmuwa. Ya ce lalle ɗan mutum yana cikin asara, sai ce illal zai istisna'i, sai dai wa'anda amanu suka yi imani wa amilu salihati suka yi ayyuka na ƙwarai. Watan tabbas idan ba cikin aikin imani kake da kuma aikin ƙwarai ba, to ka sani kana cikin asara ne. Mu fahimci wannan.
Gaskiya ne.
Yace kuma wata waso me?
وتواصوا بالصبر.
Wata waso bil haqi ko?
وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Sa'annan kuma suka yi wasiya da me? Da gaskiya. Wasiya da gaskiya ita ce me? Ita ce ayi wasiya a kira zuwa ga Allah da manzo. Ku bi gaskiya shine littafin Allah. Sannan kuma aka yi wasiya me? Sannan aka yi wasiya da haƙuri. Don haka dole ne ‘yan uwa, dole ne sai an yi haƙuri. Tafiyan nan ba ta yi wa sai da haƙuri. In babu haƙuri tafiyan ba za ta yi ba. Dole sai da haƙuri za a cin nasara insha Allah. Amma idan aka haƙuri insha Allah za ka ga an samu cin nasara. Don haka muke kira ga 'yan uwa cewa lokutan da Allah ya ba mu, mu kula mu yi aiki, mu yi ƙoƙari tuƙuru a cikinsu. Domin mu ƙara tuna muku cewa faɗan Allah na cewa, ko kuma faɗan na cewa ba mu da wani lokaci mai mahimmanci irin wannan lokacin da muke cikin shi a matsayinmu na matasa, to zan tabbatar da shi da faɗan Allah maɗaukin sarki. Idan muka koma a cikin suratul Rum akan daidai aya ta 44, Allah yake cewa Allahu allazi khalaqakum.
الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبا.
Na'am.
يخلق ما يشاء وهو العليم القدير.
Yake cewa Allahu allazi khalaqakum min da'afin, Allah shine wanda ya halicce ku min da'afin, daga rauni. In dai har Allah ne ya halicce ka, to tabbas ya halicce ka ne a matsayin mai rauni. Halittanka ka zo ne kana da rauni, ka zo ne a lokacin da ko kanka ba za ka iya riƙewa ba, balantana kam kanka wani abu. Wannan sanin mu ne duka. In dai har Allah ka tabbata Allah ne ya halicce ka, to Allah shi ke ba da labari cewa shi ya halicce ku kuna matsayin mai, kuna matsayin masu rauni. Yace summa ja'ala min ba'di da'afin quwwatan, sannan isanya bayan wannan raunin ya sanya maka ƙarfi. Ba wani lokaci da zaka samu ƙarfi sama da wannan lokacin da kake ciki. Malam Yusuf, kai kake bana ba lokacin wannan ƙarfin da kake da shi a wannan lokacin, to bakin ƙarfin ka kenan. A can baya baka da shi, kuma a nan gaba shekara 10 ba za ka samu wannan ƙarfin ba. Da haka wannan shine lokacin da kake da muhimmanci Tsaya kai ma Allah aiki. Wannan lokacin ne Allah ke buƙatar mu. Wannan lokacin shine addini ke buƙata gare mu. Mu yi ƙoƙari mu baiwa addini lokacin mu. Mu yi ƙoƙari mu ka gudunmuwan mu a cikin tafiyar Allah da manzo. Ba sai mun korabe ba, ba sai mun tsufa ba. A'a, a wannan lokacin shi nake tunatar da 'yan uwa, kada mu yi wasa da lokacin. Kada mu ba da lokacin a wani wuri daban. A'a, mu yi ƙoƙari mu ba da shi a cikin daidai kan Allah da manzo, saboda lokacin shine kowane muhimmanci. Yace sannan ya sanya mai bayan wannan raunin ya sanya muku kuwatan ƙari, sai ya ce summa ja'ala min ba'di quwwatin da'afan.
Gaskiya ne.
Bayan wannan shekarun da nake gaya maka kake a yanzu, masu zuwa kawai masu rauni ne. Wa ya ka duba ga uban namu nan kwance, ga sunan, ga saura na zaune, dukkaninsu masu rauni ne. Wasu ma ciwo ya fara ataken su. Haka yake. Da haka wannan lokaci shine yake da muhimmanci. Yan uwa ku dage, tunatarwa ne wannan, tunatarwa ne mu tuna lokacin da muke akai yanzu fa lokaci ne mai muhimmanci.
Gaskiya.
Kenan mu dage mu ka gudunmuwan mu addinin Allah. Idan muka ƙara gaba kaɗan za mu koma ne me? Za mu koma masu rauni. Yace summa mai ja'ala min ba'di quwwatin da'afan wa shayban, sai isan ya bayan ƙarhin nan ya zama mai da'afan rauni, raunin nan na farko ya sake dawowa, sannan ga hura ta zaka, shikenan kawai. Allah yake cewa ya khluqu ma yasha, yana halitta abun da ya ga dama, wa huwal alimul qadir, kuma shine masani kuma mai kaddarta, shine mai abun da ya ga dama. Sai gaba ya ce me?
ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة.
Na'am.
كذلك كانوا يؤفكون.
Yace wa yawma taqumu as-sa'atu yuqsimul mujrimuna ma labisu ghayra sa'a. Radda kiyama za ta tsayu, yuqsimul mujrimuna, masu laihi mujrimai za su rance cewa fa ma labisu ghayra sa'atin, su ba su fa zauna a duniyan ba face awa ɗaya. Yan uwa ku fahimci muhimmancin lokaci. Wannan karatun yana ta ne a jere cewa muna maganar lokaci. Ka diba lokacin da Allah ya baka. Wayannan mujriman sun zauna a duniya shekaru da dama, shekara 60, 70, 80, amma yau an tada su saboda sun yi asarar lokacin baki ɗaya. Sun bayar da shi ba cikin Allah da manzo ba. Suna ganin cewa ai ba su ma zauna a duniya face sa'a ɗaya. Kuma haka yake, sa'a ɗaya kawai suka ba Allah. Wannan sa'a ɗaya suke gani kawai. Kamar kai ne yanzu awa 24, ga baki ɗaya awa 24 ka ɓata shi a cikin kallace-kallace da sauransu. Iyakarka ka samu minti 1 ne ko minti 10 wanda ka samu dama ka buɗe alƙur'ani ka karanta ko kai wani aiki na alkhairi a cikin shi. To ga baki ɗaya da aka tambaye ka wannan inin ga baki ɗaya wani aiki ne kai na alkhairi, ba ka tuna kowanne face wannan mintin 10 kacal za ka tunawa.
Gaskiya ne.
To shine su ma ba su iya tuna komai face sa'a ɗaya kawai a rayuwar da suka yi fa. Ba wai ini ɗaya ba fa, ba wai wata ɗaya ba ko shekara ɗaya ba, a'a suka rantse cewa ba su zauna ba kawai face sa'a ɗaya. Sai Allah ya ce kazalika, kamar wancan ne fa kanu su kasance ifu ake karantar da su. Sai ya ce kuma wa qala lazina me?
وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث.
Na'am.
فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون.
Wa qala allazina utul ilma, sai suka faɗa waɗanda aka ba sani wal imani da kuma imani, suka ce laqad haqiqa labistum, fa kun zauna fi kitabillahi, a cikin me? A cikin lokutan Allah. Yace mai ila yawmil ba'si, har zuwa ranan tashi. Kun fa zauna rayuwa mai yawa, kai ba ta da ku muka rayu ba, mun rayu ta da ku shekaru nawa kun zauna, haka yake. Yace fa haza yawmul ba'si, wannan fa shine ranan tashin, gashi ta zo. Walakin nakum, face dai kun kasance ku kuntum ku la ta'lamuna, ai ba ku sani ba. Kun zauna suna masu wanda aka ba sani, waɗanda suka yi amfani da lokacin, waɗanda suka sadaukar da lokacin, su suke gaya ma waɗanda ba su yi amfani da lokacin ba cewa fa haƙiƙa kun zauna fa a cikin lokutan Allah fa kun zauna. Ya ce to ga lokacin tashin ya zo. Sai ce mi kuma fa yawma izin.
فيومئذ لا تنفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون.
Ya ce fa yawma izin, to wannan yinin fa la yanfa'u allazina zalamu ma'aziratuhum, ba ta amfani waɗanda suka yi zalunci, waɗannan azzaluman ba ta amfani su duk wani hanzari da za su kawo.
Wallahi ban samu damar bauta ma Allah ba, ban samu damar zuwa karatu ba, ban samu damar zuwa makaranta ba, neman kuɗi ko na tashi gidan babana ya tsufa ni kawai ne. A na tashi maraya ne. Allah yake cewa ba wani uzuri, ma'aziratuhum, ba wani uzuri da za a kawo wanda zai amfani su, babu shi. Don haka game da Allah ba wani uzuri da za a bayarwa.
Gaskiya ne.
Babu shi. Game da Allah dai to ba uzuri. Duk uzurin da ka san kana da shi aje shi, inda game da aikin Allah ne babu shi.
Gaskiya ne.
Uzuri kan ba shi. Yace me? Yace walahum yusta'tabun. Ai kun ba su kasance ma wanda ake amsa a kwato su ba a cikin su ba. Ba su samun ceton. Sai ce me gaba?
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل.
Na'am.
ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبدلون.
Sai ya ce haƙiƙa, walaƙad kuma haƙiƙa, darabana mun buga me linnasi ga mutane fi hazal qur'ani a cikin wannan alqur'ani fa min kulli masalin da kowane misali. Ba wani misali da Allah bai buga mana ba me a cikin alqur'ani ba. Duk misalan da ka sani to Allah ya buga mana shi domin me? Domin mu gane, mu fahimci inda muka dosa. Da haka muka zo da wannan misali na lokaci domin mai ‘yan uwa su zabura su kula da lokaci. Idan muka yi ta da nan za mu koma kuma a can ƙarshen suratul mu'minina. Shi ma har yau zai ƙare mana ishara ne zuwa ga me? Zuwa kula da lokaci. Idan muka je a can zuwa ƙarshe inda Allah yake cewa a daidai aya ta 108 suke cewa rabbana me? Kafirai bayan an saka su a wuta. Rabbana.
ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون.
Suka ce rabbana bayan an saka su wuta sun ƙonu, suke cewa ya mai renonmu, akhrijna minha, ka fitar da mu daga wannan wutan. Fa in uduna, idan muka koma yin wannan aikin ba mu yi amfani da wannan lokacin ba, to fa inna zalimuna, a lokacin fa mu mun kasance azzalumai. Sai Allah ya ce musu me?
قال اخسئوا فيها ولا تكلمون.
Sai Allah ya ce ku yi ƙuriya, yakhsa'u tai can akwai me yake da suna, akwai siga ta kaskanci ciki, kamar kare ne tun karo sai ka ce mishi gida maza, to irin shi ne. Ya ce musu ku koma a cikin wutan. Ya ce wala tukallimuni, ka ku sake yin magana. In ji wa? In ji Allah. Dan me? Sun sadaukar da lokaci, lokacin ne ba su yi amfani da shi ba. Shine muke tunatar da kawunan mu da ƴan uwanmu cewa mu kula da lokacin, kada mu kasance tare da irin waɗannan mutanen. Idan ban kula da lokaci ba fa, waɗannan fa ba mu yi su wayo ba, ba mu yi su komai ba, haka za mu kasance irin su. Kuma muna roƙon Allah ya tsare mu da mu kasance tare da irin waɗannan mutane. Sai ce mai gaba.
إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين.
Na'am. Ya ce innahu kana fariqun min ibadi, ai lalle shi ya kasance akwai wasu yanki daga bayina, yaquluna suna cewa rabbana ya mai renonmu, amanna mun yi imani, faghfir lana ka gafarta mana, warhamna ka mana rahama, wa anta khairur rahimin, kuma kai ne mahihincin masu mai yin rahama. Duk wanda ke bayin tausayi, duk mai yin tausayi, to babu kaman Allah. Da haka Allah ya tausaya mana, Allah ya gafarta mana. Sai ya ce mai gaba.
فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري.
Na'am.
وكنتم منهم تضحكون.
Ya ce fattakhastumuhum sukhriyan, sai ku kama su da izgili. Wa'annan wa'anda suka ba da lokutan su, yanzu wani ya gamu na waya ganin kai ya wannan yara me suke haka? Ya kamata a ce mu waye. Wannan shine wayewa kuwa. Wani idan ya kana riko da addini sai ga a kai ba kauye ne, watan ba kai amfani da wannan lokacin ba.
Gaskiya ne.
To shine muke so mu kuma mu isar musu da sako cewa mu muke amfani da wannan lokacin, kuma muna son mu ƙara cewa su baro abin da suke yi na su zo ga lokacin, wannan shine abin da ya kamata su yi.
Gaskiya ne.
Ya ce mai fattakhastumuhum sukhriya, ku riƙe su da izgili. Ya ce mai hatta an saukum zikiri, har ya mantar da ku game da me? Game da ambatan Allah.
Game da Alƙur'anin Allah ba ku tsaya ku san shi ba, ba ku tsaya ku karance shi ba. Yanzu a da dama matasa wa'inda suka waye, wanda kake ganin su wayayi ne, wallahi ko Fatiha ba su iya karanta da kyau. Duk wanda kake ganin shi wai wannan ya waye, wannan ne kake ganin shi ne istarin anguwanku ko waye ya anguwanku ko, idan ka zo kan neme shi ya ka karanta min Fatiha, gyaran da za ka yi a cikin talla ɗin shi. To wannan asara ake yi. Wai kuma shine istarin wa shine idan za a magana anguwa, wani matashi ne fa aka yi kalla ake shi ma istar cikin anguwa. Idan za a yi magana anguwa inda game da anguwa ce, to shi ne gaba in na wani sai an nemo shi ma. Eh, a wajen addini aka maka Allah kuma ai an yi asara. Yace hatta an saukum zikiri wa kuntum minhum tadhakun, ku kasance game da su kuna musu dariya. Ko yanzu aka ganka kana ƙoƙari a cikin addini, to dariya ake maka. Gashi can abu kanka ba matasan su za su kasance suna maka da suna ganin baka waye, baka san komai ba. Sai ce mai gaba.
إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون.
Yace inni jazaituhumul yawma bima sabaru, ni na sakan ya musu a yau saboda haƙurin da suka yi. Ashe ba za a yi aikin Allah ba sai an yi haƙuri. Wato akwai cutarwa a ciki mai yawa, amma haƙurin shine mai muhimmanci.
Gaskiya ne.
Idan muka yi haƙuri, insha Allah za mu ci nasara. Da haka a nan ma tana karantar da mu me cewa lalle fa sai mun yi haƙuri.
Gaskiya.
Kuma mu yi haƙurin, insha Allah da haƙurin za mu ci nasara.
Gaskiya.
Ya ce annahum, cewa su humul fa'izuna, su ne yau maɗaukaka, su ne masu samun rabo. Su suka samu rabo saboda me? Saboda sun yi haƙuri, sun riƙe Allah, sun yi aikin Allah. Kun tsongame su, kun musu dariya. Ya ce to yau na sakan ya musu saboda sun yi haƙuri, ba su saki suka bari ba. Sai abun nan ana da yawan dariya ta, ana gani kamar ban waye ba, bai ni ma in waye, in koma istaraki. Sai suka daure suka haƙuri. Da haka muna kira gare ku ‘yan uwa matasa da yara, a kula. Kada ka ga cewa abun da kake yi na bautan Allah, na kiyayewa da 'yan mata su ma ba manta da ku ba. Kina yawo da hijabi ko da yaushe, sutura sama da ƙasa, kina ganin kamar a'a, ke ba wadda ta waye bace ba. Il faut que sai kin hita kin sa ƴar bodi da jip kina yawo shine wayewa. A'a, wannan wanda kike shine wayewa kuma shine daidai kin. Waccan wadda take waccan hitan ba wayewa take yi ba, tana asarantar da kanta ne, tana kuma asarantar da lokacinta. Da haka muke son ku, muke kira gare ku, duk wanda ke dariyan ku ko alakwal kuka je kuna zuwa da sutura kullum ana dariyar ku, kai wancan kullum cikin katon hijabi.
Ko ranar biki ne a zan sa hijabi a bar sa gyale.
Na'am.
Ko ranar biki ne a zan sa hijabi.
To aka maka Allahu sun ce hatta yana buki ba ku sa hijabai. To ku dinga sa hijabai in ana buki, maluma sun ce ba ku sa hijabai. To a dinga sa hijabban. Sa hijabi shine wayewa. Kin sa shi kuna asarar lokutan ku ne.
Gaskiya ne.
Kuma kuna asarar rayuwanku. Kuma kada ku manta, kun sa hijabi so 100, amma ɗaya rana kun cire, cirewan ya roshi so 100.
Gaskiya ne.
An dawo zero, za a koma sabon lissafi. Da haka ‘yan uwa a kiyaye, mata iyayenmu, ƙannenmu, matanmu, a kiyaye.
Gaskiya ne.
A kiyaye da me? Da lokuta, saboda ana asarar shi fa. Kin je lakwal kullum, a wance kullum katon hijabi take sawa, ita haƙuri, Allah zai saka miki saboda haƙuri kika yi. Gashi ne yana ga mana cewa ya sakan ka musu saboda sun yi haƙuri.
Gaskiya ne.
Yace me gaba?
قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين.
Yace mi gaba?
قالوا لبثنا يوما أو بعد يوم.
Na'am.
فاسأل العادين.
La'adin. Yace qala kam labistum fil ardi adada sinin. Sai Allah ya tambaye su wa'annan wa'anda ya sa wutan wa suke maganan cewa a fitar da su, yake cewa ai kure da su, ku kure ka ku sake min magana. Sai aka tambaye su, ya ce qala kam labistum, ya ce musu yaushe zaman da kun kai fil ardi a cikin ƙasa adada shekara nawa kuka yi a ƙasa? Allah ke tambaye su shekara nawa kuka shahe a cikin ƙasa? Ai suna da amsa. Yanzu kai ka shekara 31 ko da biyu ko 20 da wani abu. 20 ko? Na gode. Ka shekara 20 da wani abu. Ai ka san ka shekara 20 da wani abu. To shine sai ka duba a cikin 20 da wani abun, wai nawa ne ka tsaya ka bi Allah cikin sosai, biyu ko uku? To wa'incan 20 fa yaya? An yi asara su, kai ma ka yadda ka asara su.
Inna lillahi wa inna ilaihi. To wannan musu kuma sun shekara 80, 70. Lokaci yana muhimmanci yawa. Mu ya kamata mu kiyaye, mu san ina ya kamata mu dinga sadaukar da lokutan mu. A yanzu ma da muke a raye. Da sahe, tun da sahe na kake, ina ne ka sadaukar da lokacinka? Awa nawa ka sadaukar? Yanzu mun kira ka zuwa ka zo da'awa, mu zo mu yi karatu. Minti nawa ka bayar? Awa ɗaya ka bayar ko? Cikin awa 12 ka ba da awa 1. Wai masu dama daman ne. Don haka ‘yan uwa, sai mun gyara, sai mun gyara. Da Allah ya tambaye su nawa kuka zauna a cikin ƙasa, ƙididdiga shekaru, sai suka ce ma Allah me?
قالوا لبثنا يوما أو بعد يوم فاسأل العادين.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suka ce mun zauna yini ɗaya, yauman yini ɗaya, au ba'ada yaumin, ko ma rabin yini. Bayan kuma sun zauna shekaru fa, dan shi Allah ke maganan cewa wai shekara nawa kuka yi? Kaga ai maganan Allah ya ce gaskiya.
Gaskiya ne.
Yake ce musu shekara nawa kuka yi akan ƙasa, sai suka ce a yini ɗaya suka yi. Shi kuma Allah ya san bai ba su yini ɗaya akan ƙasa ba, dan domin ya ba su yini ɗaya akan ƙasa da ba su cancanci hisabi ba.
Gaskiya ne.
Wanda ya ini ɗaya akan ƙasa bai cancanci a yi mai hisabi ba, kuma bai cancanci a saka shi wuta ba, ba za a tambaye shi ba. Da haka Allah ya sani ya raya su a cikin ƙasa shekara 80, 100, amma gashi ya tayar da su yana tambaye su shekara nawa kuka yi a duniya, suka ce a'a, yini ɗaya ne ma suka yi kawai. Ni ɗaya shi gama shan nono. Ya ce a rabi ini ma kawai yayi, har ya taɓa nan fa, wai cikin yini ɗaya ne wa ya zo ya girma ya wani abu har ya taɓa nan. Har gashi Allah ya tambaye shi da ya zauna ne kawai yi ɗaya kuma rabin ini. Sai suka ce me? Fas'al al'adin ko? A tambaye masu ƙididdiga kawai. Ƙala sai ce me?
قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون.
Allah ya ce musu ƙala in labistum illa qalila, ai ba ku zauna ba fa sai kaɗan. Watan yanzu zama yake, sun zauna fa, kuma Allah ya tabbatar musu sun zauna. Sai ya ce musu ai illa bistum, ai lalle kun zamnawa, amma fa ce me? Illa qalilan, fa ce kaɗan ne ku zauna kawai. Yanzu nan ne zaman mai yawan yake.
Gaskiya ne.
Ya ce lau annakum kuntum ta'lamun, da kun kasance kuna sani. Sai ce musu me?
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Wannan abun shi ya damu al'ummanmu. Allah na tambaya ya ce am hasibtum, afa yake ko afa hasibtum, ko kun yi tsammani ne annama cewa mu khalaqnakum, mun halice ku mai abasan, kawai wasa. Mun halice ku ne kamar yadda yaro zai zauwa ya yi ɗakin wasa ya bashi. Kaga ɗakin ai bai da amfani kuma gare shi ko ka zo kai wannan tsuntsu na laka ka bar shi, baka buƙatar tsuntsu ne ma komai. To haka Allah ke tambaya, wai ku kuka tsammanin mun halice ku ne kamar irin cikin wasa kamar halice ku suke kowan barku, wa annakum ilaina la turja'una, kuma cewa ku ba za ku dawo gare mu ba. Kamar kuna tsammanin mun halice ku ne kamar yadda dai yaro ke yi tsuntsuwa da waye yayi tsuntsaye da ƴan mota mota da sauransu, zai ba su cikin gida ya she. Kaga ai bai buƙatar su zo mai da komai da komai. To haka yi tsammanin Allah ya ce mun halice ku kawai kamar wannan halitta ne muka muku kawai, ku ba za ku dawo zuwa gare mu ba. Ya ce me?
فتعالى الله الملك الحق.
Gaskiya ne.
لا إله إلا هو رب العرش الكريم.
Ya ce fata'ala Allahul malikul haq, aiko ya ɗaukaka wannan Allah mai mulkin gaskiya, mamallaki na gaskiya ya ɗaukaka. Ya ce la ilaha, ba abin bauta sama da ƙasa illa huwa face shi, rabbul arshil karim, mai renon al'arshi mai karamci, ko mai renon doka mai karamci. Ya ce mai gaba.
ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون.
Na'am. Ya ce wa man yad'u ma'allahi ilahan akhar, duk wanda yake kira koma bayan Allah Wani abun bauta na daban. A cikin lokacin da ya baka nan fa, sai zaman to wai ka bar Allah, wai a'a wani abun bauta daban kake kira. Ka bar bautan Allah, ka kuma kana bautan wani abu na daban. Ba sai gumki ba, mu ma da gumki ba mu. A'a, ba mu da gumki ba.
Gaskiya ne.
Koma kana bautan wani abu daban tsakanin kana wani ma rayuwar shi ke bauta ma. Wani baban shi, wani mamman shi, wani budurwar shi ba ki ma bauta. Eh, duk rayuwar shi kawai ma ta budurwar ce kawai. Wata budurwa kuma samari take ma bauta. Duk rayuwar ta ta mallaka ma samari. Eh, sai abin da ya ce shine kawai take yi. Ba wani abu da take ba ce abin da samari ya ce kawai. Na mallaka ma zuciyata, ko ba shine ba? Kai ma ka mallaka mata me zuciyarka. Shikenan. An daɗe wata Allah fa. Ta koma bautar samarinta, kai kuma ka koma bautar me budurwarka, shikenan kawai haka za a tashi. To don haka ƴan uwa a kiyaye, ya ce la burhana lahu bihi, ba wani hujja gare shi game da wannan bautan, ba hujja. Yace kuma fa inna ma hisabuhu inda rabbi, ka sani wa hisabin shi yana wurin mai renon shi, innahu la yuflihul kafirun. Lalle wa baya samun rabo, baya me yake da suna, kaman baya zama mai muflih, bai zama tsarkakakke me alkafiruna kafirai. Dan haka da ka koma bautar budurwar ka zan kafiri fa.
Gaskiya ne.
Dai da ka koma bauta wani baban shi ke bauta, wani mamashi abin da mamashi kawai shine yake kawai shi. Allah ne da manzo a duk ba wannan ba ne, ba magana wai Allah da manzo, kawai dai abin da aka ce mi shine kawai ke. Wani kuma malami shi aka bakalla, akwai masu bautan malamai. Eh, abin da malam ya ce ba maganan hujja kawai ba, a malam ne ya ce a shikenan kawai. An kuma bautan malam. Shi ma malam akwai mai bautar ɗalibai, shi ma malam. Abun ɗalibai suka ce shi ma kada manta da shi. Abun ɗalibai suka ce, ne ɗalibai suka shiga suka ce malam kaza za a yi, to ku je ku yi ne kawai. Eh, an wuce bari aka yi bakalla. Sai ya ce mi gaba.
وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
Wa qul rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Allah yake ce ma Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka ce ya mai renona, ighfir kai gafara, warham kai rahama. Allah gafarta mana, Allah ka mana rahama. Iyayenmu wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah gafarta musu, Allah kai musu rahama.
Amin.
Wanda suke rayen ma, Allah gafarta musu, Allah yi musu rahama.
Amin. Amin.
Wanda ba su lahiya, Allah gafarta musu ma har su ma ka musu rahama.
Amin.
Yace wa anta khairur rahimin, kuma kai ne mahihicin mai rahama. Duk mai tausaya mu wani a duniya to ba kaman Allah.
Gaskiya ne.
Ya Allah ka tausaya mana baki ɗaya. Allah ka tausaya mu lokacin mu.
Amin.
Allah ka tausaya mu kuciyan mu.
Amin.
Mu sadaukar da kuciyan nan a cikin aikinka.
Amin.
Wannan lokacin da muke da fa shine mai muhimmanci. Allah yake cewa la tarkabunna tabaqan an tabaqan. Lalle fa za ku hau mataki mataki. Za ku yi ta daga wannan matakin zuwa wancan matakin. Ƙarfafawa ce zuwa ga wancan aya ta ce ta an halicce ku daga rauni, sannan za ku koma ƙarfi, sannan za ku koma kuma tsofaffi. Yau kuna ƙanana za ku kasance 'yan mata, sannan ku kasance tsohi. Don haka lallewa za ku tashi ne a wani matsayi akan wani matsayi. Sai Allah ya ce to fa malakum la tu'minun, ko la yu'minun, fa malahum la yu'minun. Mi ke gare su ba za su yi imani ba? Har in ka san cewa za ka tashi daga wannan matakin ka koma wancan matakin, to miye naka da ba za ka bi Allah ba? Miye naka da ba za ka yi imani ba? Fa iza qura alaihim alquran, idan aka karanta musu alqur'ani ba za su yi biyayya ba. Allah na son a yi biyayya. Wai mi ke gare ku ne ba za ku yi imani ba? Dan mi idan aka karanta muku alqur'ani ba za ku yi biyayya ba? Idan aka ce muku ga abin da Allah ya ce ba za ku yi biyayya ba? Idan manzon Allah ya ce Allah ya ce ba za ku yi biyayya ba? Tambaya ma fi Allah ke tambaya, me yasa idan aka karanta muku alqur'ani ba za ku biyayya ba? Allah ya sanya mu a cikin me? A cikin masu biyayya. Ƴan uwa, za mu tsaya daga nan insha Allah, tun da zama ki ga wani lokaci yayi, kuma za mu tsaya daga nan. Abun da muka faɗi daidai ba daga mu, daga Allah ne. Kuskure kuma daga gare mu ne, kuma ga iyayenmu nan zaune tare da mu, kuma sun yi gyaran, Allah ya saka musu da alkhairi. Sun yi gyaran, Allah ya ba su lada, Allah ya haɗa mu baki ɗayan mu cikin ladan.
Amin.
Sannan kuma akwai wata sanarwa da aka ce isar muku. Akwai abun karatu da aka sayi, ina yake abun? Ba zo da shi ba ko? Yauwa, wanda a shekara.